Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kashe mutane uku a garin Soweto na Afirka ta Kudu a farmakin da ake kaiwa kan shagunan da baƙi 'yan cirani suka mallaka. An kama mutane da dama kuma ana ci gaba da kwasar ganima. Kwamishinan kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki lamirin shugabar Jekina Yiki ta Bama Aung San Suu Kyi. Yana mai cewar kamata yayi a ce ta yi murabus saboda matsalar 'yan Rohingya. Wasu masunta a Kenya kuma sun bulo da wata dabara da ba a saba gani ba ta adana wayoyinsu na salula ta yadda ruwa ba zai lalata su ba yayin da suke sana'arsu a kan teku. Sabon tashin hankali ya barke a Afirka ta Kudu inda ake farwa baƙi 'yan cirani. Mutane uku sun rasa rayukansu a hare-haren da aka bayyana da cewa na nuna kyamar baƙi ne. Hukumomi sun kama mutane fiye da 20 bisa laifin keta doka da oda a sakamakon kwasar ganimar da aka yi a shagunan da baƙi suka mallaka a garin Soweto. Gadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Tashin hankalin ya soma shekaran jiya Talata lokacin da wani mai kanti a Soweto ya bindige wani matashin da ke ƙoƙarin shiga kantin da sanyin sahiya don yin sata. To amma in ji ɗan uwan mamacin, baya daga cikin masu kwasar ganima, kawai ya je ne don sayan biredi. Daga nan ne jama'a suka bazama kan tituna don kokawa, sannan wasu suka shiga wawashe kantuna. Nan da nan wutar rikicin ta bazu. Jami'an tsaro sun ƙwace bindigogin da aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba.
Dukaamadeena horta waa nagala boobay ganacsiga aniga aan ku haysanay South Africa, waxaana na boobeen dad oo community anaga aan nala degan yahay oo South African ah.
An kai mana hari, an wawashe kantunanmu. 'Yan Afirka ta Kudu ne suka yi aika-aikar. Suna kokawa da gwamnatinsu saboda rashin wutar lantarki da kuma ruwa.
Mar kasta waxay ku cawdaana ama ka cawdaana dowladda, macnaha inay ka haysanin maxaa la dhahay.
Ai ba mu ba ne gwamnatin. Ba ma son a ci gaba da musguna mana.
Waddankan Koonfur Afrika.
Muna ganin wahala a nan, 'yan Somali na shan azaba, wasu ma an kama su, suna kare kansu ne kawai, amma kuma su ne aka jefa kurkuku. Hakan bai dace ba. Ba za mu sake yadda da wannan ba.
Ana kuma zargin 'yan kasuwa 'yan Somali da sayar da kayayyakin jabu ko kuma waɗanda suka gama aiki. An tura 'yan sanda don taimakawa wajen kwashe masu kantuna bayan da tashin hankalin ya bazu zuwa wasu unguwannin Johannesburg. Rahotanni sun ce wai ana yayata wani saƙo na nuna ƙyamar baƙi ta WhatsApp inda ake yin kira ga masu gidajen haya da su kori 'yan Somali daga cikinsu. Saƙon ya nuna cewa duk wanda bai yi biyayya ba ga umarnin kan nan kan ranar 8 ga watan Satumba mai zuwa, to za a ƙone gidajensa da shagunansa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kwamishinan kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado ya ce kamata ya yi a ce shugabar Jekina Yiki ta Bama Aung San Suu Kyi ta yi murabus a lokacin hare-haren da aka riƙa kaiwa akan musulmi 'yan Rohingya. Zaid Ra'ad Al Hussein ya kuma soki lamirinta saboda yunkurin da ta yi na kare sojojin ƙasar. Kalaman nasa dai sun biyo bayan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ne wanda ya ce ya kamata a hukunta shugabannin sojan Myanmar bisa yiwuwar aikata kisan ƙare dangi. Gwamnatin ƙasar dai ta yi watsi da zarge-zargen, tana mai cewar rahoton bai musu adalci ba.
In her case, I think what was deeply regrettable, and this has come out in the report by the fact-finding mission, is that she was in a position to do something.
Ina jin babban takaicin game da ita shine cewar za ta iya yin wani abu saboda matsayinta. Masu bincike sun rubuta haka a cikin rahotonsu.
At the very least, she could have kept quiet.
Aƙalla in ma ba ta yi komai ba, to ta kama bakinta.
There was no need for her to be the spokesperson of the Burmese military.
Ba amfanin ta zama kakakin sojin ƙasar ta Bama.
She didn't have to say this is an iceberg of misinformation, these are fabrications.
Bai kamata ta ce dukkan labaran ƙarairayi ba ne.
She could have just stayed quiet. Or even better, she could have resigned.
Kawai da ta yi shirinta, ko kuma ma ta yi murabus.
She could have said, look,
Tana iya cewa a shirye take ta zama shugabar ƙasar ta jeki-na-yi-ki.
I'm prepared to be the nominal leader of the or prepared to be the sort of de facto leader, but not under these conditions.
To amma ba a cikin irin wannan yanayin ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Bukola Saraki ya ce yana da shirin mai da batun damawa da kowa wani ginshiki a dukkan al'amuran rayuwa na 'yan Najeriya. A kwanan baya ne dai ya canza sheƙa daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Kotun ɗaukaka ƙara a Senegal ta tabbatar da hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yanke wa wani fitaccen ɗan siyasa na ɓangaren adawa.
An sami Khalifa Sall, wanda tsohon magajin garin Dakar ne, da laifin almandahana, amma ya ce tuhumar na da nasaba da siyasa. Hukuncin dai zai haramta mashi yin takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗi. An kashe jama'a da dama, wasu ƙarin fiye da 100 kuma sun jikata a jerin artabin da aka yi a wannan makon tsakanin dakarun sa kai masu gaba da juna a Tripoli, babban birnin ƙasar wato ta Libya. Hukumomin ƙasar sun ce faɗan ya ɓarke ne a ranar Litinin a unguwannin bayan gari da ke kudancin birnin. Kuma har yanzu akwai wasu iyalai da faɗan ya ritsa da su. Firaministar Birtaniya Theresa May ta sanar cewar Birtaniya za ta kafa wata cibiya ta yaƙi da masu aikata laifuffuka ta intanet a Kenya, tare da sa hannu a wata yarjejeniyar tsaro da Kenyar, wadda za ta taimaka wajen yaƙi da masu cin zarafin ƙananan yara. Mrs. May tana so ne Birtaniyar ta ƙarfafa hulɗata ta kasuwanci da Afirka, ba wai ta riƙa ba nahiyar agaji kawai ba.
Kamar yadda na faɗa a wannan makon, ina son in tabbatar da cewa dangantakar Birtaniya da Kenya da kuma Afirka dangantaka ce da za ta ƙara mai da hankali wajen saka jari da ba na gwamnati ba da kuma yin kasuwanci. Muna amfani da agajin da muke bayarwa da kuma dangantaka ta fannin saka jari wajen hitar da ƙasashe daga ƙangin talauci da kuma kawo zaman lahiya.
To har yanzu muna ƙasar ta Kenya, inda masunta a birnin Mombasa mai gaɓar ruwa suka bullo da wata hanya ta adana wayoyinsu na salula ta yadda ruwa ba zai lalata su ba. Har ila yau wannan dabara tana taimaka musu wajen kare kansu a lokacin da suke gudanar da sana'arsu a tekun Indiya. Sai dai wannan dabara tasu ta ba mutane da dama mamaki. Ga dai rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
Rayuwar masunta kenan a kullum a gabar tekun Mombasa, suna lulluɓe wayoyinsu kafin su soma kamun kifi domin kada ruwa ya taɓa. Kwaroron roba bai da tsada, kuma saboda ana ganin cikinsa, babu matsala wajen yin amfani da waya, amma dole ne sai an goge man da ke jikinsa.
Idan na ɗauki kwaroron roba sai in goge man jiki a rigata, sai in saka wayata a cikinsa domin kada ruwa ya lalata min waya.
A irin wannan yanayin na shekara akwai haɗari wajen kamun kifi, saboda teku ya cika ya batse. Amma talauci ya sa waɗannan mutanen ci gaba da yin su, amma sun yi wa wayoyinsu kariya domin zantawa da kwastomomi.
Dole ne sai mun bullo da dabara ta yadda za mu iya kiran abokan kasuwancinmu idan muna tsakiyar teku. Kuma idan kana da waya, idan ka shiga haɗari za ka iya neman agaji.
Matano Jafar wani masunci ne da kwale-kwalensu ya kife watanni 3 da suka wuce.
Kwale-kwalenmu ya kife a cikin dare kuma mu shida ne a cikinsa. Abokaina huɗu ne suka rasu, amma mu biyu muka tsira. Mun tsallake rijiya da baya saboda igiyar tekun na da ƙarfi.
A irin wannan al'ummar abun kunya ne saye ko sayar da kwaroron roba. Amma kuma ga ma'aurata dole ne sai namiji ya yi wa iyalinsa bayanin abin da ya sa yake yawo da kwaroron roba.
Wani lokaci nakan manta da kwaroron roba a aljihuna, kuma idan na koma gida dole ne in yi wa matata bayanin abin da nake da shi domin ta amince da ni.
A daidai lokacin da masunta ke ci gaba da ƙoƙarin ganin sun kama kifi domin ciyar da iyalansu, akwai buƙatar su ci gaba da bullo da dabarun kuɓutar da kansu daga igiyar ruwa mai haɗari.
To a ɓangaren wasanni kuma, hukumar wasan ƙwallon ƙafar Turai ta UEFA ta ba ɗan wasan tsakiyar Croatia Luka Modric kyautar gwarzon ɗan wasa na wannan shekarar. Ya lashe gasar Champions League da Real Madrid kuma ya kai Croatia wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya a karon farko. Ya yi takara ne da Cristiano Ronaldo da kuma Mohamed Salah. A ɓangaren mata kuma 'yar Denmark Pernille Harder ce ta samu kyautar, tana taka leda ne a Wolfsburg na Jamus. An fitar da tsarin karawar club-club a wasannin rukuni-rukuni na gasar Champions League ɗin a Monaco. Liverpool, wadda ta kai wasan ƙarshe a bara, ta kasance a cikin rukuni guda da Paris Saint-Germain da kuma Napoli. Mai riƙe da kambun Real Madrid za ta fafata ne da Roma da CSKA Moscow da kuma Victoria Pilsen. Juventus kuma ta kasance cikin rukuni ɗaya da Manchester United da kuma Valencia. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.